Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. 'Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Insha Allah wannan channel namu mai albarka za ta rinƙa kawo muku fa'idoji a ɓangaren magungunan gargajiya, musamman magungunan da addinin musulunci suka yarda da su, magungunan Islamic insha Allahu. A yau za mu fara muku da wata fa'ida wanda insha Allahu za ta birge ku da yardan Ubangiji. A ɓangaren masu iyali, a wannan magani da za mu yi bayani a kai, magani ne a ɓangaren raunin ɗa namiji, ma'ana kamar raunin mazakuta, saurin inzali tare da ƙanƙancewar gaba. To in Allah ya yarda, idan kuka tsaya kuka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, insha Allahu, in Allah ya yarda kuka yi amfani da wannan, in Allah ya yarda abin zai burge ku da yardan Ubangiji, kuma za ku ga amfaninsa. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel namu mai albarka, to muna buƙatan ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Insha Allahu yanzu ba tare da wani ɓata lokaci ba, abu na farko da ake nema shine farin gagai. Farin gagai da namijin goro. Farin gagai ana iya samun shi a ko'ina, musamman a wurin wanda ake ce ma, a wurin wanda suke sayar da itatuwa, wato 'yan ganye. Da an je an ce masu farin gagai, insha Allahu bai da wani wahalar samu, za a samu a wurin su. Sai dai yanda za ka ce a baka farin gagai ɗin, sai ka ce a baka mai ƙananan ganye, saboda in ka ansa mai manya-manyan ganye wurin niƙawa zai iya baka wahala. Za a iya daka shi, za a iya niƙawa. Sannan kuma shi farin gagai amfaninsa da aka gwada aka tabbatar, yana riƙe ruwan maniyyi. Idan kana saduwa da iyali da kana saurin inzali, kana misali kana saurin kawowa, to yanzu insha Allahu farin gagai shi zai riƙe ma maniyyi, za ka daɗe kana yi. Amfanin farin gagai kenan, kuma sannan yana ƙara kuzari da kuma yana magance sanyi. Insha Allahu idan aka same shi, to ana buƙatan za a daka a garin shi ko kuma a niƙa. Bayan an niƙa farin gagai ko an daka shi, shi ma namijin goro bayan an busar da shi, shi ma ana buƙatan a daka shi. In ya so sai a ɗebi kamar teaspoon, wato cokali 7 na farin gagai, sai a haɗa da namijin goro, shi ma a ɗebi kamar cokali 5. Bayan an ɗebi kamar cokali 5 sai a gauraya su. Idan an riga an zuba maganin a kofi, to maganin na da buƙatan a zuba ruwan zafi, kuma idan an zuba ruwan zafi na buƙatan a bashi kamar minti 5 saboda ya jiƙu. Idan ya riga da ya jiƙu, ana da buƙatan a sha maganin ne. Idan ya rage sauran awa 1 za a kusanci iyali. Sannan kuma insha Allahu ana buƙatan a hakan kamar tsawon sati 2. Insha Allahu duk lokacin da za ka kusanci iyali, idan ya rage kamar sauran awa 1 sai ka sha maganin. To in Allah ya yarda in kai haka kamar na tsawon sati 2, da yardan Ubangiji maganin zai bi jikinka, zai ratsa ka. Ko da baka sha, baka ƙara sha ba, in Allah ya yarda in dai ya riga ya sa kai na kamar na tsawon sati 2 nan, zai bi jikinka, in Allah ya yarda za ka ga fa'idar abin sosai. Dan uwa, idan wannan bidiyo ya burge ka, muna da buƙatan ka danna mana liking. Wassalamu alaikum.
Ba ka fushi. Ba ka fushi.
Na fushi.
Ba ka fushi.
Wallahi ba na fushi.
Ba ka fushi.
Ke guwa zalimai kawai. Allah zan ci uban mutane a garin nan wallahi. Wallahi zan ci uban, daga yanzu suna na faɗa kana fushi dan uban ku in iska.